Diya taho wadda na ido na lahiya lau, tunda na taho sanadiyar wannan ido ya same ni haka, ido na ya koma haka. Eh.
Muryar guda kenan daga cikin 'yan gudun hijirar da wakilan Premier Radio suka samu zantawa da su. Yayin da wakilan Premier Radio suka samu zantawa da guda daga cikin 'yan gudun hijira wanda har kawo yanzu sun gagara komawa mahallinsu sakamakon rashin tsaro da yankunan nasu suke fuskanta. Mun gano cewar har yanzu akwai 'yan gudun hijira da suka gagara komawa mahallinsu. 'Yan gudun hijirar da suka hada da jihohin Borno, Zamfara da kuma Katsina na ci gaba da neman ɗaukin gaggawa daga gwamnatocinsu domin komawa mahallin nasu. Unguwar Rijiyar Lemo, Dandalin Turawa, Kurna da kuma Jajira su ne unguwannin da 'yan gudun hijirar suka fi zama, wanda suka bayyana wa Premier Radio cewa ciyaman ɗin kasuwar Rijiyar Lemo ne ya ba su wajen zama. Malama Yaha, ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar da ke zaune a unguwar Rijiyar Lemo, ta bayyana mana yadda ta fuskanci tashin hankali a lokacin da 'yan tada ƙayar baya suka kai musu hari. Malama Yaha ta ƙara da cewa sanadiyar gudun ceton rai ne ya sa ta rasa idanunta ƙwaya ɗaya.
A fajajen na hito da gudu ranar Talata na baro garin, tun zahe na taso na baro gari. Muna zuwa ma kan hanya muka kwana cikin daji, kuma bacci nan daji nan wajen Abdai nan muka kwana, samu muka samu muka karaso, muka shigo, muka zo gidan yan uwanmu, muka zo suka taimaka muka raba kusa da su, muka raɓi muke zaune. An hana mu mu zanna cikin dan musu zundum. Mutane na aka ce ba su kilguwa. Asarar da aka yi ta abubuwa, an kwashe mana kaya, ba mu da komi yanzu. Fifirin muka dawo fige, muka baro garin muka dawo. Tunda na taho sanadiyar taho wadda na ido na lahiya lau, tunda na taho sanadiyar wannan ido ya same ni haka, ido na ya koma haka. Eh, gudun hijirar da na yi lahiya takarar nan, wallahi sanadiyar tahowa ido na yi haka.
Daga bisani 'yan gudun hijirar sun nemi taimakon gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf da ya taimaka musu da matsugunan da za su iya zama.
Barayi sai koro muka taso muka bar garuruwan mu, gidan mu ya rushe, ba komi garin nan, duk an watsa garin, ba kowa cikin garin yanzu, duka gidajen mu sun rushe. Idan ko ba hili muka taso muka ga an kashe uwayen mu, an kashe ƴaƴan mu, an ɗauke mu mata, an ɗauke mu ƴaƴa, da an shiga daji da su. Da haka mu ga Allah ya samke mu kuma muka godo muka dawo nan wurin. Ni yanzu muka ta da gwamnati guda ɗaya yanzu, can gidajen mu inda suka rushe a je a gina mu abin mutum da sauƙi ya sami, yanzu an samu sauƙi.
Tashin hankali kan ɗauke-ɗauke da sace-sace da kashe-kashe shi ya dame mu, ba gaskiya ba. Don saboda ka gida na sai da aka shiga shi to 19, duk ba da kuma an ɗauke mana kun da kuma ba mu kuma haka na zo nan gara. San ta ga tausayin mu ta taimaka mu.
Na fara bacci jim kaɗan bai fi minti 10 ba, kawai sai na ji ta tas tas tas, aka ce garin nan ba lafiya, ba lafiya. Na tashi na daddara a guje, na shige wani gida ma ba ma gidanmu na shiga ba, alhalin gidanmu ma ba shiga sai gidan da na shiga. Ina zuwa na faɗa ƙarƙashin gadon wata mata, na shige ciki, na shuru, ina jin ɓarayin nan suna zo nan, zo nan, ga hanya nan. Ina jin su dai ba da zan yi saboda dai inda na shiga din tana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na shige ƙarƙashin gadonta, ban fitowa sai da na ji baba baba fito sun tafi. Sannan na fito, gari ya cika dai ana ta neman wane wane yana ina, wane yana ina, wane yana ina. Sannan dai aka samu dai aka abin nan wayewa gari da aka yi addu'a, na ce kai, ni garin nan ba zan iya zama ba.
A nasa jawabin, ciyaman ɗin kasuwar Rijiyar Lemo, Bashir Sani, da ya zama shine uba ga 'yan gudun hijirar, ya ce babu wani tallafi da suka samu daga gwamnati ko wasu masu faɗa a ji. Ya ce shine dai ya zama uwa da uba ga 'yan gudun hijirar.
To yanda na karɓi 'yan gudun hijira da wannan 'yan kasuwa taru, na farko dai mun zo mun tambayi wuri wurin shugabanni, ma'ana kawowa mai gari ko wani dai babba. To mun je mun dan tambaye shi, muna neman wurin da za mu kasuwa, kuma Allah da ikonsa kuma suka ba mu haɗin kai 100%. A'a, gaskiya mu tun da muka fara wannan abu babu wata gwamnati wadda ta taɓa zuwa ta ce mamu ga gudunmuwa. Wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, muna roƙon alfarmar da ta shigo cikin lamuran mu, Allah ya shigo cikin lamuran mu, ta zo ta dafa mu.
'Yan gudun hijirar sun shaida min ni da abokan aiki na Zainab Ado Kurawa, Asiya Mustapha Sani da gwamna Abba Kabir Yusuf da ya shigo lamarin nasu domin ba su jari da za su iya dogaro da kansu. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da za mu dinga bibiya na 'yan gudun hijira. Ku biyo mu a wani rahoton don jin inda muka nufa.